هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Talata, 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu yi darasi na 11. In ba a manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 125 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu sarki wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu, tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan waje ya zamo gari amintacce. A lokacin wajen yana fili bai zama gari ba, shi yasa aka kawo shi da nakira, rabbi ja'al hadha baladan, Allah ka sanya wannan waje ya zama gari. Ana sanar da mai mota lambar Abuja ABC 75 KY Corolla J, ina jin A kenan, da haka ya rufe wani sai je buɗe. Da haka malamai suka ce akwai bambanci tsakanin wannan ayar da makamanciyarta wacce take cikin Suratul Hajji. Ita a can rabbi ja'al hazal balada aminan, nan kuma haza baladan aminan. Nan an kawo baladan babu ma'arifa sai aka ce baladan, can kuma sai aka ce albalada aka sa ma'arifa. To sai malamai suka ce wannan kafin a gina garin kenan, tun wajen yana fili Annabi Ibrahim ya fare masa addu'a. Wanda a darasinmu na jiya na faɗi yadda addu'a ta kasance bayan ya aje ɗansa Ismail da mahaifiyarsa Hajara, ya juya yana tafiya, Hajara tana ta masa magana bai kula ta ba. A ƙarshe ta ce Allah ne ya ce ka zo kai mana haka, ya ce eh, sai ta ce ba zai tozartar da mu ba, sai ta koma. To shi kuma da ya nisa ya tabbatar yanzu ba ta ganinsa, sai ya juyo yake wa wajen addu'a. Abinda wannan yake nuna dai a taƙaice, Annabi Ibrahim shi wa garin Makka addu'a tun wajen bai zama gari ba da kuma bayan ya zama gari. To daga nan ne malamai suka ce duk wani ɗan halak yana kishin garinsa. Me yasa Ibrahim ya wa Makka addu'a? Ba mahaifarsa bace ba, amma inda ya aje zuri'arsa ce. To amma yana daga cikin rashin tunaninmu ko wani wayewa ne mu a wajenmu 'yan Najeriya, tsinewa ƙasarmu shine ci gaba. Ɗan Najeriya wayayye shine wanda yake zagin ƙasarsa, yake tozarta ta, yake cin mutuncinta, yake zagin shugabanninsa, yake tozarta su, yake cin mutuncinsu. Ko malami ne in a wa'azinsa babu irin wannan, to ba na Allah ba ne. Malam Abubakar Gumi ya taɓa buga wani misali, Allah ji kansa da rahama. Ya ce duk mutumin da yake tsinewa ƙasarsa ko yake tsinewa shugabanninsa, kamar mutum ne ya je tasha zai yi tafiya, sai ya shiga mota, direba ya karɓe kuɗin, ko 'yan kamasho suka karɓe kuɗin, aka haɗa aka ba direba, sai aka hau titi. Direba ya taka mota tana 100, sai yake cewa Allah ka sa direban ya haukace, ai ya makance. To yanzu dan Allah wannan mai hankali ne kuma haukaci ne? Tsammanin ka in direba ya makance kai zaka zauna lafiya? Ma'ana ban kama san kanka ba kenan. Ɗaya daga cikin magabata, ko Imamu Shafi'i ko wani, ya ce da Allah zai ce min wane yi addu'a ƙwaya ɗaya tak zan amsa maka, ya ce to da ba zan yi wa kaina addu'a ba, shugabanni na zan wa Allah ya gyara su. Ya ce domin idan ni kaɗai Allah ya nai wa kaina addu'a Allah ya gyara ni, to ba dole ne kowa ya ci moriyar gyaruwar ta ba. Amma shi shugaba in ya gyaru to kowa sai ya ci moriyar gyaruwarsa. Uthman ibn Affan Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, inna Allah yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil qur'an. Allah yana canja mutane da ƙarfin mulkin shugaba in ya zama nagari, canjawar da ko Qur'ani baya musu, domin shi Qur'ani rarrashi yake yi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma shi shugaba in ya ce yau ayi kaza, to dole kowa yayi, gobe kar a fito, dole kowa ya zauna a gida. To da haka wannan yana nuna mana dai magabata suna da kishin garuruwansu, suna da kishin mahaifarsu, suna da kishin inda iyalansu suke. Duk wani abu da zai jawo fitina a wajen ko zai jefa mutanen wajen cikin bala'i, ba ka samun su a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mutanen Makka suka matsa masa, suka nemi rayuwarsa, har ta kai Allah ya ce yayi hijira, annabi ya bar Makka yana kuka, yana zubar da hawaye, yana cewa Allah ya sani a duniya Makka ita ce garin da na fi so, ba dan an matsa mun sai na fita ba, ba zan fita ba. To sai take Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yana rarrashin sa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Ubangijin da ya saukar maka da alqur'ani yayi alƙawarin zai dawo da kai garinku. Da haka duk dan halak yana kishin ƙasarsa. Duk wata ƙasa da kaga ta cikin abin da aka jarabce mu da shi mu 'yan Najeriya illa qalil, sai 'yan kaɗan ne daga cikin mu masu kishin. Da haka da Allah mu zamo masu kishin ƙasar mu, mu zama masu kishin al'ummar mu, mu zama masu gyara ga ƙasar mu, kar mu zamo 'yan aɓata a ƙasashen mu. Da haka Annabi Ibrahim yana wa garinsa addu'a, ko inda ya aje zuri'arsa addu'a, tun wajen bai zama gari ba da kuma bayan ya zama gari. To sannan wannan ya nuna malamai suka ce ita addu'a ba sai matsala ta faru ake fara ta ba. Idan ka ce sai matsala ta faru za ka fara addu'a, to za ka sha wahala kafin ka ga biyan buƙata. Tun da Allah ya yi ɗan adam, tun da Allah ya yi duniya, daman ya ƙaddara akwai matsaloli. To kawai kullum ka zama mai addu'a. Kun ga tun Maka bata zama gari ba ake mata addu'a, ta zama gari aka ci gaba da yi mata addu'a. Yanzu ɗanka tsammanin ka sai ya fara lalacewa sannan za ka fare masa addu'a? Wannan kuskure ne. Tun ba a haifi ɗa ba ake fara masa addu'a, har ka haife shi, to shikenan sai ka ga shaidanu ba za su iya taɓa maka shi ba. Amma ka bari sai da matsala ta faru sannan za ka fara addu'a, ma'ana ka mai da Allah wani gidan kwana-kwana, fire service approach, sai ka shiga matsala kake neman Allah. To Allah ba a yi masa haka. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka saba da Allah lokacin da baka da matsala, da ka shiga matsala an ka kira shi sai ya kawo maka taimako. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ka gaya musu lokacin da Ibrahim ya rinka wa wannan gari addu'a tun yana fili, tun bai zama gari ba. Amina, Allah ka sanya wannan gari ya zamo amintacce, kuma Allah ya karɓa addu'arsa, domin Allah madaukakin sarki ya sanya Maka ta zamo gari duk wanda ya shiga ya aminta. Awalam yakfihim anna ja'alna haraman aminan, bai ishe su ba su lura mun sanya Maka ta zama gari amintacce. Sannan Ibrahim ya ci gaba da cewa warzuqu ahlahu, ya Ubangiji ka azurta 'yan garin. Kaga tun babu kowa fa a garin, bai ma zama gari ba, ba kowa, amma warzuqu ahlahu, ka azurta 'yan garin. 'Yan garin 'ya'yansa kenan, jikokinsa ta hanyar ɗansa Ismail, wanda shine ya kafa garin da shi da mahaifiyarsa Hajara. Duniya ba, ka azurta 'yan garin minas samarati, da dangin kayan marmari. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma fa waɗanda suka yi imani daga cikinsu da Allah da ranar lahira. Daga farkon aya zuwa nan duk malaman tafsiri ba su da saɓani akan maganar Ibrahim ce. Yana cikin maqulul qawl da ya ce qala rabbi ij'al hadha baladan aminan. To amma inda malamai suke da tababa, qala wa man kafara, shin wannan maganar Ibrahim ce ko maganar Allah ce? Waɗansu malaman suka ce qala wa man kafara maganar Allah ce ba maganar Ibrahim ba. Shi Annabi Ibrahim da ya tashi addu'a iya musulmai ya roƙawa, man amana minhum billahi. Amma shi kuma Allah da musulmin da kafirin din nasa ne. Allah baya halitta ya batta haka. To shine sai Allah ya ce da Ibrahim wa man kafara, sa har kafiran ma su ma zan ba su. Kuma hakan yake gudana a duniya. Musulmi zaka ga yana cikin rufin arziki, kafiri ma yana cikin rufin arziki. Ka wani lokaci ma sai kaga kafirin ya fi musulmin. Saboda me? Saboda ita duniya ba wata tsiya bace a wajen Allah.
Da wata tsiya ce ba zai ba makiyansa ba sai masoyansa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya kimarta ta kai ta fiffiken sauro a wajen Allah, ma saka kafiran minha sharbata ma, da daidai da makwarwar ruwa ɗaya ba zai ba kafiri ba. To amma misalin duniya a wajen Allah da mu yadda za mu gane, kamar misalin rubabban abinci ne ko rubabban tufafi. Kaga in abincinka ya ruɓe me kake yi da shi? Kana ɗebowa ka zo ka zubar a shara. Idan ka zubar da wannan abincin a shara, ba ruwanka, kowa ma ya ɗiba, saboda kai dai baka so. To haka duniya take a wajen Allah, watsatsen abu ne lalatacce ruɓaɓɓe, Allah baya so, yayi watsi da ita, da haka kowa ma ya ɗiba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbai, sai suka wuce ta gefen wata bola, sai ga mushen wata akuya. Annabi akwai sanda kwagiri a hannunsa, sai zungura akuyar dan ya gwada sahabbai, sai ce waye daga cikin ku zai sai wannan akuyar da dirhami ɗaya? A lokacin dirhami kamar shine mafi kankantar kuɗi. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa zai sai wannan? Mushe ce fa, ko ma ba mushe ba ce, ba ta cikin irin akuyoyi masu darajar da muke siya. Asakku ce, asakku ita ce akuya mai gajeren kunne. Su a ƙasashen Larabawa irin wannan akuyar ba ta da daraja, irin akuyoyin da muke da su a nan. Za ku ga akwai wasu akuyoyi masu sharɓa-sharɓan kunne, to sun fi daraja a wajen Larabawa. Da haka sahabbai suka ce yo ai ko da a ce ma tana da rai, asakku ce mai gajeren kunne ce, ba ta da kima a wajenmu, ba ta fiye mai ba. Sai manzo Allah ya ce to wallahi kyamatar da kuka yi wa wannan mushen akuya bai kai kyamatar da Allah yake wa duniya ba, ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. To shi yasa yakan ba da ita ga wanda yake so da ma wanda baya so. Manzo Allah ya ce Allah yana kyautar duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma addini ne Allah baya kyautarsa sai ga wanda yake so. Duk wanda kaga Allah ya masa baiwar addini, to wannan zababbe ne a cikin bayin Allah. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. To da haka dai Imamu Annabi Ibrahim ya takaita addu'arsa akan muminai, amma Allah kuma ya ce hadda kafirai. Amma waɗansu malaman sun ce a'a, wa man kafara ɗin ma maganar Ibrahim ce, sai dai sai ka ƙarasa sannan ma'anar za ta fito. Ƙala kuma sai Ibrahim ya sake cewa wa man kafara, hadda kafiran Allah kai musu, amma sai Allah ya ce fa umatti'uhu qalilan, to na yadda zan wa kafiran, amma su fa zan jiyar da su ne iya jin daɗin duniya, zan jiyar da su na lokaci kankani, shine duniya, mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam bisal mihad. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghaliz. Za mu jiyar da kafirai daɗi a nan duniya, amma a ƙarshe dai a lahira za mu jefa su a cikin azaba mai tsanani, ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Da haka ya ce fa umattihu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar. Ubangiji ya ce wa bi'sal masir, tir da makoma ta wanda makomarsa ta zamo ita ce wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawa Abu Ja'far ar-Razi an Ubay ibn Ka'ab. Abu Ja'far ar-Razi ya rawaito daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya kara masa yadda. Ubay dan Ka'ab ya ce qala wa man kafara fa umattihu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Qala huwa qaulullahi ta'ala. Yace wannan maganar Allah ce ba maganar Annabi Ibrahim bace. Shi dai kan maganar Annabi Ibrahim, rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Hatim an Ibn Abbas, Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri da sanadi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Fi qaulihi ta'ala, game da faɗin Allah madaukakin sarki, rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya kasance ya hajuruha alal mu'minina, yana kakkange addu'arsa a iya muminai kadai banda kafirai. An gane ko? Dunan nasi, koma bayan sauran mutane. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wa man kafara aidan arzuquhum kama arzuqul mu'minina a akhluqu khalqan la arzuquhum. Sai Ubangiji ya saukar da wannan cikon aya, wa man kafara fa utiyu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar. Abin nufi, hatta kafirai zan jiyar da su daɗi na ɗan wani lokaci iya na duniya, irin yadda zan jiyar da muminai. A akhluqu khalqan, zai yi ne in halicci halitta, la arzuquhum, in ba su ban ba su arziki ba. Idan Allah ya hana ka arziki, akwai wanda zai baka? Ba wanda zai baka. To da haka Allah cikin rahamarsa da jin kansa duk halittarsa shi yake kula da ita, da wadda ta bi shi da wadda ta saba masa.
Da wadda ta yadda da shi da wadda bata yadda da shi ba, subhanahu wata'ala. Shine ma'anar wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmata ta kai ga kowa da kowa. Da haka qala wa man kafara fa matti wa qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bisal masir. Sai Allah ya ce mai
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya sake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaukaka shika-shikai. Lafazin alqawa'id jam'i ne na alqa'idatu. Alqa'idatu shine foundation na gini, shishike. Tuna yayin da Annabi Ibrahim yake ɗaga ginin Ka'aba, yake kafa harsashin ginin Ka'aba, wa Isma'ilu shi da ɗansa Isma'il. Rabbana taqabbal minna, suna yi suna addu'a suna ya Ubangiji ka karɓa mana, innaka antas sami'ul alim, lallai kai mai ji ne kuma masani ne. Malamai suka ce wannan ya nuna tsantsan biyayyar Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail ga Allah, domin Allah ne ya sa su su yi, kuma tare da haka suna yi kamar yadda ya ce, kuma duk da haka su ne masa magiya. Wannan zai bambanta maka tsakanin wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba. Shi wanda bai san Allah ba ya yi masa sanin shanu, yana ganin in dai Allah ya ce mai yi abu kuma ya yi, to ai dole sai ya karɓa. A'a, ka yi daban kuma ya karɓa fa daban. Idan ya ga dama sai ka yi, sai ya ce ba zai karɓa ba. In ya ce ba zai karɓa ba kuma ina za ka kai shi ƙara? Waye isa ya tilasta shi ya ce ya karɓa? Shi yasa bawan Allah na ƙwarai wanda ya san Allah ya san idan Allah ya ba shi dama ne yayi aikin alkhairi to ba aiki bai ƙare ba. Yanzu dama ta biyu shine ya bi Allah kuma da magiya na Allah ya karɓa. To wannan shi yake nuna maka mutum ya san Allah sanayya irin wacce ta kamata, irin wacce annabawa suka yi wa Allah subhanahu wata'ala. Amma akwai mutane da yawa yan gargar suna ganin ai dole ma Allah ya, duk wanda kake jin yana cewa ai dole ma Allah ya, to bai san Allah ba. Kalmar dole babu ita a Allah. Allah ya fi ƙarfin wani ya ce masa dole, babu shi, kowa ya shi a duniya. Da haka shi Allah rarrashinsa ake, lallaɓa shi ake, fadanci ake masa, kwantar da kai ake a gabansa subhanahu wata'ala. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa haka al-Qurtubi wa ghayruhu, Imam al-Qurtubi da waninsa sun hakaito an Ubayyin wa Ibn Mas'ud, daga Ubayy dan Ka'ab da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, annahuma kana yaqra'ani, su biyun nan cikin sahabbai suna karanta wannan aya da qira'a tafsiriya. Qira'a tafsiriya shine tare da bayanin abin da ayar ta kunsa. Idan za su karanta sukan karanta wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu wa yaqulani rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Daka kalmar rabbana taqabbal minna sukan kaddara mata wawul hali, ai suna tsaka da aikin kuma suna tsaka da roƙon Allah ya karɓa. An gane ko? Domin bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam lokacin da yake wani aiki mai wahala zaka ga yana maimaita wasu kalmomi, ko dai irin wata waƙa ce yana ɗanyi don ta rage masa gajiya. Daga nan ne zaka samu idan ana aiki ana sa har kiɗan gayya ko ana kiɗan aikin gayya duk dan ya rage wa mutane wahalar gajiya. To Annabi Ibrahim kamar waƙar da yake maimaitawa shi da ɗansa Ismail lokacin da suke wannan aiki na gini, ita ce addu'ar Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. An gane ko? To kaga wannan yake nuna kenan a lokacin da kake wani aiki na gajiya, a madadin ka sha ƙwaya don ta hana ka gajiya, a madadin ka zo kai ta jin wasu waƙoƙi da ba su da ma'ana, to ya kamata ya zama kana furta kalmomi na alkhairi. An gane ko? Da haka Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail wannan shine abin da suke maimaitawa, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibn Kasir ya ce fahuma fi amalin salihin, ku lura da kyau, ba fa saƙon Allah suke ba, a'a aikin kirki fa suke yi, kuma Allah ne ya sa su, amma tare da haka suna magiyar ya karɓa musu. Wahuma yas'alani Allah ta'ala ay yataqabbala minhuma, kuma tare da haka suna yi masa magiya Allah ka karɓa. Yace kama rawa Ibn Abi Hatim an Wahayb ibn al-Wardi, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Wahayb dan Wardi, annahu qara'a. Wahayb dan Ward wani ne daga cikin malamai magabata da ya zo karanta wannan aya wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bait wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, da ya zo daidai nan thumma baka sai ya fashe da kuka. Wa yaqulu, yake cewa ya khalilar Rahman, ya badaɗayin Allah mai rahama, yana nufin Annabi Ibrahim, tarfa'u qawa'ima baitir Rahman, kana gina Shika-shikan ɗakin Ubangiji mai rahama, wa anta mushfiqun Allah ya taqabbala minka, kuma kana tsoron kar ya ki karɓa. Ma'ana wannan yana nuna sanin da Ibrahim yayi wa Allah, sanin da Ibrahim yayi wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku ga sai da aya ta sauka, inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce mun maka buɗi buɗi mabayyani, kuma mun yi alkawarin duk abin da ka taɓa yi na laifi mun yafe, in ma za ka yi a nan gaba kafin ka yi mun yafe, kuma mun baka nasara da taimakon da maki ba zai taɓa ganin bayan ka ba. A lokacin da wannan aya ta sauka, in ni ne ko kai ne sai mu kwanta mu ta bacci, ai kakanmu ta yanke saƙa. Amma a lokacin manzo Allah ya daina bacci, ya koma yana sallar dare wurjanjan, kafarsa ta kumbura ta yi ruwa, ruwan ya fashe. Matarsa Aisha take tausaya masa, tace ya ma'aikin Allah, ba wai dan aljanna ake bautawa Allah ba da tsoron wuta, ya ce ya baka. Sai ce Aisha, afala akunu abdan shakura? Aisha, ko da Allah ya bani, na san ya bani, to kuma ba zan gode masa ba, ba zan zama bawa mai godiya ba. Sayyidina Umar bayan an yi yaƙin Badar, manzo Allah ya ce duk waɗanda suka je yaƙin Badar Allah ya ce ‘yan aljanna ne, duk abin da suka ga dama su yi, sun yi masa bajintar da sun gama aljanna za su shiga. A lokacin sai aka ga Umar ya sake zage dantse da wani sabon salo na ibada. Aka ce ya haka? Ya ce wallahi ko kafar dama na ga ta shiga aljanna, in ta hagu bata biyo ta ba, ba zan daina ban Allah ba. Saboda idan Ubangiji ya ce Umar fitar da ta daman, waye isa ya ce mayar? Babu. To wannan shine hakikanin sanin Allah. Amma a yau za mu rinka ganin waɗansu zindiƙai a gari suna cewa wane ya san Allah, wane ya san Allah, amma sanin Allah shine ya taka shari'ar Allah. Ai wane arifi ne, wane arifi ne. In an ce arifi wai masanin Allah kenan. To amma sai ka samu ko baya sallah, ko a ce akwai wani matsayi da mutum zai kai in ya kai ya daina sallah, ai ya san Allah. A'a, wannan ba sanin Allah ba kenan. Ma'ana ya kai ya wulaƙanta Allah, zindiƙanci ya kai inda ya kai a zuciyarsa. Allah ka raba mu da irin wannan sani na zindiƙai da suke tutiyar sun san Allah irinsa. Ibn Kasir ya ce wa hadha kama hakallahu ta'ala an halil mu'minina, wannan aya ta yi kama da abin da Allah ya hakaito mana game da halayen muminai na ƙwarai. Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Su ne waɗanda suke yin abin da muka sa su kuma tare da haka suna tsorace da mu dan sun san wajen mu za a mai da su. Nana Aisha ta tambayi Annabi lokacin da wannan aya ta sauka cikin suratul mu'minuna, ta ce ya ma'aikin Allah, wai Allah yana nufin bayin da suke saba masa kuma suke tsoronsa, masu shan giya da rana ko da daddare, da rana su yi istighfari, mazinata da daddare, da safe su yi istighfari? Manzo Allah ce a'a, yar Siddiqu, ba waɗannan ake nufi ba. Ana nufin masu kwana sallah kuma su wayi gari a tsorace kada sallar da suka yi a daren jiya Allah bai karɓa ba. Masu ba da sadaka a ɓoye ba wanda ya
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
To sannan Annabi Ibrahim da dai ɗansa Ismail suka ci gaba da addu'a suna rabbana ya Ubangijinmu, tawassuli bin rububiyya. Ku lura da kyau, duk addu'o'in nan da muke faɗa wanda Annabi Ibrahim yake yi, farkon su sai ya ce rabbana, rabbana, rabbana. To wannan shine tawassuli bin rububiyya, ma'ana ka yadda Allah shine mahalicci, shine mamallaki, shi ke gudanar da halittarsa, ba me yi in ba shi ba. Wannan shine saƙon da kalmar rabbu take nufi. Kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk mutumin da ya roƙi Allah rabbana rabbana sau biyar, to Allah baya mai da hannunsa sai ya amsa masa. Ya kafa hujja da ayat suratu Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. في الله فاستجاب لهم ربهم.
Da haka ba yadda za a yi kajera rabbana rabbana biyar kuma Allah bai amsa ba. Wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. To ku lura da kyau, ita addu'a ta Qur'ani ko dai kaga ta fara da Allahumma ko ta fara da rabbana. Wacce ta fara da Allahumma tawassuli bil uluhiyya, ma'ana kana kamun kafa da Allah a matsayinsa na wanda ya cancanta a bauta masa. Amma in ka ce rabbana, kana kamun Allah kafa da Allah a matsayinsa na wanda shi kadai ya isa yayi, shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da ita. Wannan shine ma'anar rububiyya. An gane ko? Daman Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Rabbu suna ne daga cikin sunayen Allah, Allahu suna ne daga cikin sunayen Allah. Da haka in zaka yi addu'a ka ce ya Rabb, to kaga kayi kiran Allah da suna daga cikin sunayensa, zai amsa maka matuƙar ka cika ka'idoji da sharuɗa, matuƙar baka saba ka'ida ba. To haka ne in ka ce Allahumma, daidai yake da ka ce ya Allahu. To da haka Annabi Ibrahim da Ismail a nan suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu zamo masu miƙa wuya zuwa gare ka mu biyun. Kalmar muslimaini laka a nan malamai suka ce ai mustaslimina li amrika, ka sa mu zama masu sallamawa a gare ka. Duk abin da ka faɗa kada zuciyarmu ta yi shakka, kada mu jayayya, kada mu ji ɗarɗar, kawai mu ji mun yadda. To ka ƙaddara mana haka. Ma'ana wannan yana nuna shi imani kansa in Allah bai yadda ba baka isa ka yi shi ba. Duk yadda za ka yi fatan ka zama mumini, ka zama nagari, in Allah bai yadda ba ka isa ba. To shi kansa ka zama nagarin sai ka roki Allah, sai ka yi masa magiya. Allah sani a cikin bayinka nagari, Allah sani cikin masu imani da kai, Allah sani cikin masu yi maka biyayya. Shine rabbana waj'alna muslimaini laka. Waɗansu malaman suka ce a'a, suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa su su zama musulmai, ma'ana akan addinin musulunci. To ko wancan ɗin ko wannan ka faɗa duk ma'anar ɗaya, ko wannansa musulmai ne, ko ya zama daga al-istislam ko kuma ya zama daga al-islam. To sannan wa min zurriyyatina, zuri'an mu ma ya Allah daga cikinta a samu ummatan muslimatan, al'umma musulma. To kaga nan ma dai addu'a da roƙa wa ‘ya'ya su zama nagari tun ba su zo duniya ba. Domin wannan al'ummar musulma da Annabi Ibrahim ya roƙa a samu a cikin zuri'arsa su ne Larabawan Ƙuraishawa wanda annabi ya fito daga cikinsu, kuma Allah ya amsa masa addu'a. A nan Allah bai faɗi wacce ce al'ummar ba, amma a wasu ayoyin ya faɗa. Domin Allah ya ce huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya aiko da manzo a cikin ummiyai. Kaga ummiyai bisa ga ijma'in malamai su ne Larabawa. To sannan rasulan kuma da aka aiko daga cikinsu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka Annabi Ibrahim shi ya roƙi a cikin mutanen Makka a samu wata al'umma da za ta karɓi musulunci, kuma a cikin al'ummar a samu manzo. Ya gina garin, sannan ya kafa shi, sannan ya yi masa albarka da dangin kayan marmari, sannan ya albarkaci mutanen garin da imani, sannan a cikinsu kuma aka fitar da manzo. Duk wannan addu'ar Annabi Ibrahim ce alaihi salatu wassalam. Da haka rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ya Allah, ka sanya mu mu zama musulmai mu biyun gare ka, sannan ka sanya a cikin zuri'an mu ma a samu al'ummar da za ta zama musulma. Allah ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya zama musulmi, ɗansa ma Ismail ya zama musulmi. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ubangiji ya tallata masa musulunci kuma ya karɓa. Balma shine farkon musulmi a duniya, shine ya fara raɗa wa musulmai sunan musulmi. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. To haka nan ɗansa Annabi Ismail shi ma ya zamo kamar mahaifinsa ta fuskar jajircewa wajen addini da miƙa wuya ga Allah da sallamawa da kuma riko da addinin musulunci. To sannan ya ce wa arina manasikana, ya Ubangiji ka nuna mana wajajen ibadar mu ta aikin hajji. Domin kalmar manasik jam'i ne na mansak, mansak shine ibadar aikin hajji. To Allah ka nuna mana yadda za mu ke gudanar da ibadunmu na aikin hajji, kar ka bar mu yi da ka. To malamai suka ce wannan ya zama hujja akan cewa addini ba a yin sa sai an fara yin ilimi. Ba ka shiga aikin addini da ka sai ka fara me? Ilimi. Ilimi ne yake riga aiki. Kaga Annabi Ibrahim yana gina Ka'aba ko ya gama gina Ka'aba, Kafin ya je ga aikin hajji sai ce ya Allah ka ilmantar da ni, ka sanar da ni, ka nuna min yadda zan yi. Ashe ilimi shi ke gabatar aiki kenan. To sannan ya ce wa tuba alaina, ya Allah ka yafe mana, innaka antat tawwabur rahim, lalle kai ne at-tawwabu mai yawan karɓar tuban bayi in sun tuba zuwa gare ka, kuma arrahimu mai jin kai. Ibn Kasir ya ce wa qala Ikrima, Ikrima ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka, qala Allahu qad fa'altu. Take da Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce Allah ka sanya mu mu zama musulmai gare ka mu bini da ɗana, sai Allah ya ce na yadda, na amince, na zartar, shine qad fa'altu. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, qala Allahu qad fa'altu. Da ya ce zuri'an mu ma Allah ka sa a samu musulma wacce za ta yi biyayya gare ka, Allah ya ce qad fa'altu, na yadda, na amsa maka. Ibn Kasir ya ce wa hadha addu'a min Ibrahim wa Isma'ila alaihi salamu kama akhbarana Allah ta'ala an ibadihi almuttaqin almu'minina. Wannan addu'ar Annabi Ibrahim kenan da ɗansa Isma'il, kuma wannan shine halin dukkanin muminin ƙwarai, kullun yana cikin yi wa kansa addu'a da zuri'arsa. Ubangiji ya ba da misali da haka ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ibn Kasir ya sake cewa wa hadha alqadru marghubun fihi shar'an, irin wannan addu'a ana so matuƙa a shari'a mutum ya rinka yawan yinta, roƙa wa kanka alkhairi, roƙa wa zuri'arka alkhairi. Yace fa inna min tamami mahabbati ibadatillahi ta'ala, yana daga cikin cikar ƙaunar bayin Allah na ƙwarai shine ayyuhibba fi ayyuhibba ayyakuna min sulbihi ayyuhibba ayyakuna min sulbihi man ya'budullaha wahdahu la sharika la. Yana daga cikin cikar ƙaunar da kake wa Allah ya zama kana fatan har a 'ya'yanka a samu wanda zai ɗora daga inda ka tsaya na wannan ibada. Shi yasa zaka ga annabawa suna son Allah ya ba su 'ya'ya ne ba dan su yi alfahari da sun haihu ba, a'a dan kada ayyukansu na alkhairi su tsaya bayan sun mutu. Annabi Zakariya lokacin da yake ta roƙon Allah ka bani haihuwa, me yake cewa? Wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Amma yanzu wani zaka ga yana cewa Allah ka ba mu ɗa ko wanda za a zage mu da shi. To me amfanin an baka ɗan da za a zage ka da shi? Baka san wata haihuwar gwanda baka yi ta ba ma. To su fatan mutanen ƙwarai burinsu na su yi aure su haifi ‘ya'ya su yi zuri'a shine dan aikin alkhairi ya ci gaba da ɗorewa har bayan rayuwarsu a cikin zuri'arsu. To wannan shine. Da haka Ibn Kathir yake cewa irin wannan addu'a abu ne mai kyau ƙwarai da gaske mutanen ƙwarai su rinka yi wa kansu ita dan alheri ya ci gaba da ɗorewa. Ya nuna matuƙar soyayyar da suke wa Allah su a karan kansu da kuma zuri'arsu. Imamu Mujahid ya ce qala Ibrahimu wa arina manasikana. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce ya Allah ka nuna mana wajajen ayyukan hajjin mu, fa atahu Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya zo dan ya koya masa. Fa ata bihil baita, mala'ika Jibril ya zo da Annabi Ibrahim ya kawo shi gindin Ka'aba. Fa qala, sai ya ce da shi irfa'il qawa'ida, fara gina ɗakin tukuna. Sai ya gina. Farafa alqawaida wa atamma bunyana, ya gina ɗakin Ka'aba ya gama ginin. Thumma akhadha bi yadihi, sai mala'ika Jibril ya kama hannun Ibrahim. Fa akhrajahu, ya fitar da shi wajen harami. Fanɗalaka bihi ila Safa, ya fitar da shi daga cikin masallacin Ka'aba kai ya kai shi dutsen Safa. Ƙala, sai ya ce da shi hadha min sha'airillah, to wannan ma yana daga cikin wajajen ibadar aikin haji. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Thumma talaqa bihi ila al Marwa, sannan ya taho da shi kan dutsen Marwa ma. Fa qala, ya ce da shi wa hadha min sha'airillah, wannan ma yana daga cikin wajajen ibadar Allah ta aikin haji. Thumma talaqa bihi nahwa Minan, sannan ya sake tafiya da shi ya kai shi wajen Mina. Falamma kana min al-aqabati, sai da suka je daidai inda ake jifan shedan. Iz Iblisu qa'imun inda shajara, sai kawai suka ci karo da shedan a gefen wata bishiya a tsaye. Faqala, sai Jibril, mala'ika Jibril ya ce da Annabi Ibrahim kabbir warmihi, yi kabbara ka jefe shi. Domin shedan ya bayyana ne dan ya rikitar da shi, ana tsaka da koya masa ibadar aikin haji, ya bayyana dan ya sa masa ruɗu, ya sa ya manta da wani abu ko kuma ya sa yi wani abun ba daidai ba. To shine mala'ika Jibril ya ce da shi ɗauki duwatsu ka yi kabbara ka jefe shi. Sai ya ɗauka ya kabbara ya jefe shi. Fa kabbara wa ramahu thumma dalaka, sannan Iblis sai ya gudu daga wannan wajen da Ibrahim ya jefe shi, sai ya sake matsawa gaba bai haƙura ba. Fa qama inda aljamratil wusta, sai ya tsaya a tsakiya inda ake yin jifa na biyu. Domin duk mutumin da ya je aikin hajji ya san jifa nawa ake yi, uku. Akwai jamratul Aqaba, akwai jamratul wusta ko, to sannan akwai jamratul kubra. To da haka da ya kore shi daga waje na farko sai ya koma waje na tsakiya.
Falamma jaza bihi Ibrahimu, Jibril wa Ibrahim, bayan mala'ika Jibril da Annabi Ibrahim sun wuce sun bar shedan, ko sun wuce wajen jifan farko, suka zo wajen jifa na tsakiya, nan ma sai shedan ya sake bayyana. Qala lahu, sai Jibril ya sake cewa da Annabi Ibrahim, kabbir warmihi, yi kabbara ka sake jifansa. Ya sake yin kabbara ya jefe shi. Fa kabbara wa ramahu, fa zahaba al khabithu iblis, daga nan ne iblis ya gudu. Wa kana al khabithu, Imamu Mujahid ya ce Jibrilu, iblisu shedanin Allah kazanta, arada ayyudkhila fil hajji shay'an, ya so ne yayi wa Annabi Ibrahim rudu, ya jefa masa wani waswasi cikin aikin. Fa akhadha bi yadi Ibrahima, mala'ika Jibril ya kama hannun Annabi Ibrahim, hatta ata bihi al-mash'ar al-haram, sai da ya zo da shi filin Arfa, wannan dutsen da ake kira da mash'arul harami. Fa qala, sai ce da shi, hadha al-mash'arul haram, wannan waje shi ake kira da mash'arul harami. Fa akhadha bi yadi Ibrahim hatta ata bihi Arafat, ya wuce da shi sai ya zo da shi filin Arfa gefen Jabalur Rahama, sai ya ce masa to wannan filin kuma shi ake kira da suna filin Arafat. Ƙala, sai ya ce da shi, ƙada arabta ma araituka, yanzu ka gane duk abin da na nuna maka? Sai ce arabtu, na gane. To daga nan ne aka samo sunan Arfa. Ƙala ha thalatha marrati, mala'ika Jibrilu sai da ya tambayi Annabi Ibrahim sau uku, kada arabta ma araituka, ka gane abin da na nuna maka? Shi kuma yana na gane. Ka gane abin da na nuna maka? Na gane. To da haka addu'ar Annabi Ibrahim ita ma sai ta zama karɓaɓɓiya ta wa'arina manasikana, Allah ka nuna mana wajajen ibadojinmu na aikin haji, kuma Allah ya nuna masa. Sai ce mai
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suka sake yin wannan addu'a, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim, kuma ka tayar a cikinsu, ana nufin cikin zuri'a musulma wacce za ta samu a garin Makka tun gabanin samuwar garin. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim, ka tayar a cikinsu, rasulan, wani gagarumin manzo, yatlu alai minhum, kuma ɗan cikinsu, ma'ana ba baƙo ba, ɗan cikinsu, yatlu alaihim ayati, wanda zai rinka karantar da su ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma zai rinka sanar da su ilimin da ke cikin littafi, wal hikma, kuma zai rinka sanar da su hikima, wa yuzakkihim, kuma zai rinka tsarkake su daga miyagun ɗabi'u zuwa kyawawa ta hanyar koyar da su. Innaka, lallai kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi, alhakimu, mai hikima. To wannan addu'ar, kamar yadda na gaya mana, Allah ya karɓe ta, kuma sai ya karɓe ta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tabbata a hadisi, wata rana sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai menene asalin tarihin labarinka? Sai ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni asalin somin taɓi na, farkon tarihi na, addu'ar kakana Ibrahim ce, domin shi ne ya roƙa wa wannan gari cewa Allah ya samar da zuri'a musulma a garin, sannan cikin zuri'ar musulma kuma a samu annabi, kuma annabin ɗan cikin wannan zuri'ar kuma ɗan garin. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malamai suka ce shine Allah ya faɗi inda ya amsa addu'o'in a wajaje daban-daban a cikin Alƙur'ani, kamar a cikin ayat suratu Ali Imran ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka a suratul Juma'a ya ce huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. A tarihi mutanen Larabawa ba a taɓa samun annabi a cikinsu ba. Manzo Allah shi kaɗai ne annabi balarabe ɗan Makka da aka taɓa yi a tarihin duniya. Wanda zaka ga sauran maƙotan garin Makka wanda su ma Larabawa ne na tantala-tale, an yi annabawa a cikinsu, kamar ƙasar Yaman an yi annabawa da yawa a ciki. Annabi Hudu ɗan Yaman ne. Wa zkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqab. Ahqab a Yaman take. Da haka su suna da annabawa, Samudawa, Adawa, mutanen Jordan an yi Annabi Lutu a wajen. Duk sauran yankunan wanda su ma a tarihi Larabawa ne, amma su Larabawan ƙaryar garin Makka su ba a taɓa annabi a cikinsu ba. Manzo Allah shine farko bayan Ismail. Ismail ko ba ɗan garin ba ne, zuwa yi, amma ɗan garin, haifaffen garin, to manzo Allah shi kaɗai ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To da haka malamai suka ce wannan addu'ar ta faɗa ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah ya amsa ta. To sannan malamai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah. Shi wannan manzon cikin aikin da zai wa mutanen garin karantar da su ayoyi. To a nan sai Allah ya amfani da kalmar yatlu daga attilawa, tala yatlu tilawatan, qara'a yaqra'u qira'atan. Suka ce yana koya musu yadda ake karantawa. To ashe wannan yana nuna hatta balarabe yana buƙatar sai an koya masa yadda za a karanta Qur'ani, ballantana kai baki. Shi Qur'ani tare da larabci ne, amma ko balarabe sai ya koya, saboda akwai kalmomin da da yawa a Qur'ani yadda ake faɗar su daban da yadda ake faɗar su a larabcin wajen Qur'ani. Da haka dole ne matakin farko ko ma waye kai ka koyi karatun Alƙur'ani, ko balarabe ne gaba da baya. Kuma za ka sha mamaki a yanzu za ka zaunar da balarabe, ɗan balarabiya, jikan balarabe, jikan balarabiya, amma bai iya karanta Qur'ani ba saboda bai koya ba. Ba zai yi takama da cewa ai yare na ne na iyaye da kakanni ba, a'a. Shi yasa zaka ga shi Qur'ani ɗan na koya yafi ɗan na gada ne. ‘Ya'yan baƙaƙe daga nan Najeriya sai su koyi Ƙur'ani, sai su je har Saudi Arabia, sai su kayar da ‘ya'yan Larabawa a gasar Ƙur'ani, saboda ka'idar Ƙur'ani sai an koya. Shi kansa manzo Allah sai da aka koya masa. Shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya saukar maka da littafi, ya saukar maka da hikima, ya koya maka abin da baka sani ba. Abin da bai sani ba shine Alqur'ani, Allah ya koya masa, mala'ika Jibril ya karanta masa, ya iya karantawar, sannan kuma aka yi masa bayanin ma'anoni. Wannan shine mataki. To sannan na farko, sannan abu na biyu sai Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafi. Can yatlu alaihim ayatika, nan wa yu'allimuhumul kitaba, da ayatika da kitaba fa duk abu ɗaya ake nufi, Qur'ani ne. To amma can ana koyar da karatu, nan kuma ana koyar da me? Sanin ma'ana. Kenan shi Qur'ani dan ka koyi karanta shi baka gama ba har yanzu, yanzu akwai sauran aiki, rabi ka ci. Sauran cikon rabin shine kuma ka koyi sanin me? Ma'anar. An gane ko? To da haka annabawa sun karantar da yadda annabi ya karantar da yadda za a karanta bakin Qur'ani, sannan kuma yayi sharhin ma'anonin, shine yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitab. To sannan sai Allah ya ce wal hikima, kuma yana koyar da su hikima. Hikima ba ita ce ayatika ba, ba kuma ita ce alkitabu ba, wani abu ne daban. Kuma shi ma yana daga cikin abin da Allah ya ce annabi yana koyarwa. To meye hikima? Imam Shafi a cikin littafinsa Ar-Risala ya ce duk malamai sun haɗa kan cewa duk inda kalmar hikima ta zo a Ƙur'ani tare da alkitab, to hikima ana nufin sunnar annabi. Sawa'an in manzon Allah ne ana nufin sunnar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad. In kuma wani annabin ne ake magana a kansa sai aka faɗi kitabu da hikima, to hikimar ana nufin sunnar shi wannan annabin. Ita dai sunna ko hikima in ambatanta ya zo tare da alkitab ana nufin bayanin da annabin da aka ba littafi ya yi game da littafinsa don a fahimta, domin kowane annabi fahimta. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da littafi dan kai mutane bayanin abin da aka saukar maka. To da haka malamai suka ce wannan yake tabbatar da cewa lallai lallai Qur'ani shi kadai ba zai gamsar ba sai an hada shi da me? Sunna. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani ba tare da ka hada da bayanin annabi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora wa nauyin yayi bayani. Inda a ce ba wani abin da zai rudar, Allah ba zai ce ai bayani ba. Kuma ba yadda za Allah ya ce ayi bayanin kuma a ce annabin bai yi ba. Yanzu waɗanda suke cewa su ba su yadda da sunna ba, ba su yadda da hadisai ba, su kawai Qur'ani suka yadda da shi. Abin tambaya, annabi bai ce komai ba, kawai zuwa ya ba mu Qur'ani ya juya. Muƙaddara kawai da ya zo cewa ungonku na tafi, to ina ungonku na tafin take? Amma fa su suke kwata-kwata manzo Allah bai ce komai ba, komai kawai Qur'ani ya isa. Wanda mun san akwai abubuwa da yawa wanda Qur'ani bai yi bayanin su dalla-dalla ba, in ba ka haɗa da hadisai ba, ba za ka taɓa iya fahimtar su ba. Yanzu mu ɗauki cewa sallah, Qur'ani dai yayi mana maganar ai sallah, ai sallah. Amma ba inda Qur'ani ya ce asuba raka'a biyu ce, azahar raka'a huɗu ce, magriba huɗu ce, isha huɗu ce. Ba inda Qur'ani ya faɗi wannan, kawai ca yayi mi sallah. To a ina aka samu adadin raka'o'in sallolin? Sai ka koma me? Sunna. Ba inda Qur'ani ya ce idan kai ruku'u a sallah ka ɗago.
Duk Qur'ani ce ake ayi ruku'u, amma ba a cewa a ɗago. Warka'u ma'ar raki'in. Wanda ya yi sallah a sallah sai ya ruku'u kuma ya ɗago, to ba da Qur'ani ya aiki ba, sai da ya shiga sunna. Ko ka ƙi ko ka so. Ba inda Qur'ani ya ce in an yi sujjada a ɗago, ya ce dai a yi sujjada wasjudu, amma bai ce a ɗago ba. Da haka duk wanda ya sujjada ya ɗago to ya bi sunna, ko ya yadda ko bai yadda ba. Duk mutumin da ya je aikin haji sai ya ɗawafi bakwai, to ya yi aiki da sunna. Domin Ƙur'ani ca ya yi ɗawafi amma bai faɗi adadi ba. Kawai Ƙur'ani ca ya lidda'ifi na ko wal yaddawafu bil baitil atiq, su yi ɗawafi, amma bai ce kaza ba, kuma bai ce ɗawafin nan sai da alwala ba. Duk mutumin da ya je aikin haji sai ya cire kayansa na gida sai ya sa harami, aiki ya da sunna, ba inda Ƙur'ani ya ce a cire kayan gida a sa harami. Duk mutumin da ya yi aikin haji a watan Zulhijja, ya yi tsayuwar Arfa a ranar 9 ga wata, da sunna ya yi aiki. Ƙur'ani caye kawai a aikin haji, amma bai faɗi watan ba, bai faɗi ranar tsayuwar Arfa ba. To ire-iren waɗannan abubuwan suna nan birjik, wanda ba yadda za a yi ka iya fahimta suka gane su in ba sunna ba. Duk mutumin da yake azumin watan Ramadana kuma yake yin kwana 30, sai da ya amfani da sunna. Domin Ƙur'ani bai ce a yi 30 ba ko 29. Kawai caye shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran, a watan Ramadana. Da haka in kwana ɗaya ma kai inda doron Ƙur'ani ne ka bi Ƙur'ani, amma ka cika ka kai wata, to wannan sai ka koma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga waɗanda suke cewa su ba za su bi sunna ba, su Qur'ani, sallar su ta sha bamban. Aqida ɗaya ce amma kowa da yadda yake sallar sa. Idan ka je waɗansu a wani garin sai su ce su ai in sun yi ruku'un daman ba sa ɗagowa, wucewa suke yi, ai Qur'ani bai ce a ɗago ba. Wani kuma sai ya ce a ai a wannan ba matsala, ai ita sallah dama an gaje ta ne iyaye da kakanni, to ai sunnar kenan, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ai shine sunnar har akai ga annabi. To da ya ƴan uwa mu gane wannan bata ce da halaka. Manzo Allah ya faɗa dama a ƙarshen zamani za a zo waɗansu mutane su zo suna cewa ba ruwansu da sunnata. Manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, ni an bani Qur'ani da irinsa tare da shi. Me irinsa tare da shi? Shine sunna. Ubangiji ya tabbatar Qur'ani wahayi ne, kuma ya ce maganganun annabi ma wahayi ne. Qur'ani kuma daban, maganganun annabi daban. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kuma Qur'ani ne ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya kawo muku ku karɓa, wanda ya hana ku ku hannu. To sannan sai mu zo a ƙa'ida ta lugar Larabci. Idan aka ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikima, Allah ya saukar maka da littafi kuma ya saukar maka da hikima, aka raba tsakaninsu da wawo, ya nuna alkitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Kamar kai ne a Hausa ka ce Ado, a inda Ado Tanimu ne, to baka buƙatar ka sa harafin adafi ka raba, sai ka ce Ado Tanimu. In ka ce Ado Tanimu to an san mutum ɗaya ne, ma'ana Ado ɗan gidan Tanimu. Amma Ado da Tanimu, to Ado daban Tanimu daban. To shine fa abin da Allah ya ce wa yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Yana sanar da su littafi, yana sanar da su hikima. Kaga littafi daban, hikima daban. Me littafi? Shine alqur'ani. Me hikima? Shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya maimaita irin wannan aya a wajaje daban-daban kamar yadda muka yi ishara ta fuskar hada alkitabu da alhikima. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma laqad manna Allahu yuallimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma. A hada alkitabu da alhikmatu a Qur'ani suna nan da dama, kuma ana nufin alkitabu shine Qur'ani, alhikmatu kuma ana nufin sunna ta annabi wacce take bayanin alqur'ani. To amma kalmar hikimatu tana zuwa ita kadai babu alkitabu, to in ta zo ya danganta da mahallin da ta zo gwargwadon yadda za a fassara ta. A cikin suratul Baqara nan gaba kaɗan Ubangiji zai gaya mana yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Hikima a nan Abdullahi dan Abu zai ce shine ilimin sanin alqur'ani. Wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka bashi hikima, faqad utiya khairan kaseera, an bashi alheri mai yawa. To haka nan a kissar Annabi Dawud, Allah ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, mun ba wa Dawud azanci da rarrabe zance. Ma'ana cikin annabawa masu fasahar magana akwai annabi Dawud a ciki alaihi salatu wassalam. To da ka hikima tana zuwa da wasu ma'anonin ba wannan ba, amma da in dai ta haɗu da alkitabu to hikima ana nufin sunna. To da ka Ubangiji madaukakin sarki ya ce yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. To sannan kalmar wa yuzakkihim, at-tazkiya malamai suka ce shine tsarkake daudodin zuciya. Ma'ana manzo Allah cikin abin da yake yi wa mutane yana koya musu abubuwan da in suna yi daudar zuciya za ta rabu da su, kamar girman kai, kamar hasada, kamar ƙyashi zuciya. To idan annabi yana koyar da mu ɗabi'un da in muna yi za su raba mu da su. Mutumin da yake kaza yana kaza zai rabu da girman kai, mutumin da yake kaza yake kaza zai rabu da munafurci. To wannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sifofinsa da Allah madaukakin sarki ya sifanta shi da shi na ayyukan da ya zo yake yi. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce wa yu'allimuhum al-kitaba ya'ni al-Qur'an wal hikma ya'ni sunna. Yace qalahu al-Hasan wa Qatada wa Muqatil ibn Hayyan wa Abu Malik wa ghayruhum. Ma'ana kalmar wa yu'allimuhum al-kitab, al-kitab din shine al-Qur'ani. Yace wal hikmata da aka ce hikima kuma ya ce ya'ani sunna, yana nufin sunna. Yace wannan shine maganar da Al-Hasan al-Basri ya faɗa cikin tabi'ai da Qatada da Muqatil ibn Hayyan da Abu Malik da ma wasunsu. Sannan ya ce wa qila al-fahmu fi ad-din, a wani kaulin an ce al-hikima shine fahimta addini. Sai ya ce wala munafa, ko da haka aka fassara babu cin karo, domin hadisan manzo Allah su suke fahimtar da mutane addini. To sannan ya ce wa yuzakihim qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas, Ali dan Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi ni da'at Allah. Annabi yana tsarkake zukatan mutane ta hanyar koya musu da'a ga Allah. Abu kaza in kayi, sakamakon haka Allah sai ya tsarkake ka daga wata mummunar ɗabi'a ya haɗa ka da wata kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan halayya. Sai Allah ya ce mi.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim, babu wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wawantar da kansa da kansa. Ma'ana irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da ake faɗa na Annabi Ibrahim, da kyakkyawar aƙidarsa, da kyawawan halayensa, da kyawawan mu'amalolinsa, idan ka ji in dai kana da hankali da tunani ya isa ka so shi, ya isa ka koyi da shi. Shi yasa Ibrahim har Yahudawa tutiya suke ai Ibrahim namu ne, har Nasara tutiya suke ai Ibrahim namu ne, har maguzawan Makka wanda suka ce ba Allah, amma sanin kyawawan ɗabi'un Annabi Ibrahim suka ce Ibrahim namu ne. Nagari na kowa mugu sai mai shi. To da haka Ibrahim Allah ya masa kyakkyawar ɗabi'a, ya masa kyakkyawar halayya, ya sanya shi ya zamo jajirtacce akan gaskiya, mai ƙoƙarin kamanta adalci. To shine Allah yake cewa duk wanda kaga yana kyamatar tafarkin Ibrahim, ma'ana halaye irin na Ibrahim, aƙida irin ta Ibrahim, mu'amala irin ta Ibrahim, to ba mai yin wannan illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wawantar da kansa da kansa, ma'ana ya mai da kansa da kansa wawa. To wawa shine wanda bai san abin da zai masa amfani ba, shi yasa baya yi. Sai kaga yana yin abin da bai da amfani saboda bai da wayo, bai da tunani. Amma duk mai hankali da tunani to duk abin da ya san zai masa amfani baya wasa da shi, baya sakaci da shi. A larabci akan ce ragiba anka, ana nufin an ƙika. Akan ce kuma ragiba fika, ana nufin an soka. Ma'ana shi kalmar ragiba a larabci tana iya ma'ana ta e da kuma ma'anar a'a, tana iya ba da ma'ana kyakkyawa da kuma mummuna. Ma'anarta shine wani lokaci takan zo da ma'anar so, wani lokaci ta zo da ma'anar ƙi. To amma abin da yake fayyace ma'anarta shine harafin da ya biyo bayan. Idan a larabci balarabe ya ce da kai inni ragibun anka, ma'ana ba na son ka. Amma idan ya ce inni ragibun fika, ina son ka. Da haka idan ragiba ta zo an ta zo bayanta tana nufin ƙi, idan ragiba ta zo fi ta zo bayanta tana nufin so. Shine manzo Allah ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya ƙi sunnata to baya tare da ni. Da haka Allah ya ce wa man ragiba an millati wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa.
Ubangiji ya ce wala qad istafainahu fid dunya, shi Ibrahim dai mun riga mun zaɓe shi tun daga nan duniya. Ma'ana yana daga cikin bayi zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓa a duniya, ya yi musu manzanci. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Waɗannan tushe guda huɗu su ne tushe na dukkanin annabawa. Duk wani annabi bai fita daga nan ba, ko dai ya zama ɗan Adamu ne kai tsaye na tsatso, Adamun ne ya haife shi, ba wai daga cikin jikoki ba, ko kuma ya zama daga cikin jikoki kamar irin su Annabi Idris, kaga jika ne na Annabi Adamu, irin su Annabi Shisu jika ne na Annabi Adamu. To sannan ko kuma ya zamo ya biyo tsatsan Annabi Nuhu, shine wa Nuhan, kamar shi kansa Nuhu ɗin da duk annabawan da suka biyo bayan Nuhu ‘ya'yan Nuhu ne har Ibrahim. To sannan wa ala Ibrahim, ko kuma da iyalan Ibrahim, shi kansa Ibrahim ɗin da wanda suka biyo bayansa, ko dai ta hanyar ɗansa Ishaqa da aka yi bayansa, to cikin ‘ya'yansa ne. To sannan wa ala Imrana, ko kuma ya zamo cikin zuri'ar gidan Imrana. Imrana shine mahaifin na Maryamu, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha. To da ka Allah madaukakin sarki ce wa laqad istafainahu fid dunya, Ibrahim kam dai mun zaɓe shi a duniya, ma'ana mun sanya shi annabi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To Ibrahim yana ciki. Shi yasa Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar wa innahum indana laminal mustafain al akhyar. Tuna bayinmu na musamman Ibrahim da ɗansa Ishaqa da jikansa Yaqub. Ubangiji madaukakin sarki ce inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar, mun keɓance su da wata kyauta ta musamman, shine mun bar musu kyakkyawan ambato a duniya. Duk wanda zai ambace su sai dai ya ce madalla, ya ce Alasan barka. Sai Allah ya ce wa innahum indana, dukkan su a wajenmu laminal mustafain al akhyar, suna cikin zababbun bayi kuma mafifita. Ubangiji ya ce wa innahu fil akhirati, kuma in an je lahira shi Ibrahim lamina salihin, yana cikin annabawa. Ma'ana Annabi Ibrahim ya ci duniya kuma zai ci lahira. Allah ka sa mu ma mu ci nan mu ci can.
Amin. Ba da lada.
Kalmar minas salihin, malamai suka ce lafazin as-salihin shi ma yana da wata ka'ida wadda ya kamata a lura da ita sosai a Qur'ani. Ita dai kalmar salihina tana nufin bayi na ƙwarai. To amma duk inda Allah ya ce bawa na ƙwarai a Qur'ani ko bayi na ƙwarai ba tare da ya ambaci annabawa ba, to annabawa yake nufi. Da haka a nan da ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, Ibrahim a lahira yana cikin salihan bayi, ana nufin yana cikin annabawa. An gane ko? Domin annabawa su ne ƙololuwar salihan bayi. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Salihin yana nufin bin nabiyyin. Haka Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin ay min al-anbiya. To amma idan aka hada kalmar as-salihin da kalmar anbiya a aya ɗaya a waje ɗaya, to salihina ana nufin wanda ba su kai annaba ba, annaba kuma wanda suka wuce sauran salihai. Kamar yadda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga a nan salihai su ne masu mataki na huɗu a ƙasa. Annabawa su ne na farko, siddiƙai su ne na biyu, shahidai su ne na uku, salihina su ne na huɗu. To da haka dai Ubangiji a nan da ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin ay laminan nabiyyin. Sai Allah ya ce
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce idh ka tuna musu yayin da kala Annabi Ibrahim aslim, mi ƙauya gare ni, sallama min. Kala sai Ibrahim ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana shaidarsa da cewa in ya bashi umarni baya ja, da ya ce yi sai ya ce na yi. An gane ko? To sannan malamai suka ce da ya ce ƙala lahu aslim ƙala aslamtu li rabbil alamin, mi ƙauya ya ce na mi ƙauya ga ubangijin talikai. Ma'ana wannan ba yana nufin kawai ya ce masa musulunta ba, yana nufin duk wani abu da ya ce masa yayi baya ja, duk wani abu da ya ce masa yayi baya tantama. Shi yasa a baya can ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun.
Kuma ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, ma'ana duk abin da Allah ya ce Ibrahim yayi, to Ibrahim baya ƙasa a gwiwa, yana miƙa wuya, yana yi nan take, baya ja ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa a wata ayar ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Ni na miƙa wuya ga wanda ya ƙagi sama da ƙasa, ina mai daidaituwa akan tafarkinsa, da ɗai ni bana daga cikin mushrikai. Ibn Kasir ya ce ya kulu tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa ne raddan alal kufari, yana mai mai da martani ga kafirai, fi mabtada'uhu, cikin abin da suka kirkira da sunan addini, wa haddathuhu, kuma suka fare shi, mina shirki billahi, na shirka ga Allah, al mukhalif li millati Ibrahim, wanda ya saba wa tafarkin Annabi Ibrahim. Da haka da Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wal akhirah wa innahu fil akhirati lamina salihin, kamar Allah yana wa Yahudawa habaici ne, kun zama wawaye tunda kuka saki tafarkin Annabi Ibrahim. Tafarkin Annabi Ibrahim shine sallama wa Allah, kuma Allah ya zaɓe shi a duniya, a lahira ma yana cikin annabawa. Kamar in ce da Allah, to me yasa ka zaɓi Ibrahim? To shine sai ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, duk abin da Allah ya sa shi sallama yake, baya ja. To da haka Ibnu Kasir ya ce a nan kamar habaici Allah yake yi, yana gayawa Yahudawa magana da suke tutiyar suna Ibrahim ne amma a baka, amma aikinsu da na Ibrahim ya sha bamba. To sannan da ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim, ya ce ai zalama nafsahu bi safihi wa su'i tadbirihi bi tarki al-haqqi ila ad-dalali. Mutumin da ya zalunci kansa da kansa ta hanyar jefa kansa cikin yin ayyuka miyagu wanda ya san za su kai shi su cutar da shi ko su baro shi, ta yadda ya saki gaskiya ya kama bata. Qala Abu Aliya Ar-Riyahi wa Qatada, Abu Aliya Ar-Riyahi da Imamu Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi sun ce nazalat hadhihi al-aya fil yahud, wannan ayat tana magana ne da Yahudawa cewa wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Yace ahadathu tariqan laysat min indillah, suka kirkiri waɗansu abubuwa da sunan addini wanda ba daga Allah suka samo su ba. Wa khalafu millata Ibrahim fima akhadhuhu, suka saba wa tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin abin da suka riƙa da sunan addini. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushriki. To sannan Ibnu Kasir ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim, ay amarahu Allah bil ikhlasi lahu. Da Allah ya ce da shi sallama, abin nufi ya hore shi da yin ikhlasi. Ikhlasi shine yin abu dan Allah, wal istislam da sallamawa, wal inqiyad da jawuwa. Fa ajaba ila zalika shar'an wa qadara. Shi kuma Annabi Ibrahim ya amsa wa Allah a shari'ance da kuma a duniyance, ma'ana cikin komai nasa baya yin saɓanin abin da Allah ya sa shi. Sai Allah ya ce wasa.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya yi wasici biha da ita wannan kalma. Wacce ce kalma? Ita ce aslamtu li rabbil alamin, ma'ana kalmar miƙa wuya ga ubangijin talikai. To sai Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yansa wasici da ita cewa ku miƙa wuya ga Allah, duk abin da Allah ya sa ku ku yi, duk abin da ya hane ku ku hannu. Da haka Ibrahim ya wa ‘ya'yansa wasici biha da ita wannan kalma. Wa Yaqubu, haka shi ma Annabi Yaqub ya yi wa nasa ‘ya'yan wasici da ita wannan kalma. To akwai ƙira'ar da take karantawa wa Yaquba, akwai ƙira'ar da take karantawa wa Yaqubu. Idan ka karanta ƙira'ar wa Yaquba, ma'ana Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yansa na cikinsa Ismail da Ishaqa da sauransu wasici da cewar ku zama musulmai, ku zama masu miƙa wuya ga Allah. To sannan wasiyar sai da yayi wa hadda jikansa Yaqubu, domin Yaqub shi ba ɗan Annabi Ibrahim ba ne, jikansa ne ta hanyar ɗansa Ishaqa. Shine Allah madaukakin sarki cewa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, mun ba shi ɗa mai suna Ishaqa da jika mai suna Yaqub ƙari akan ɗa Ishaq. To.
To idan mun karanta da wannan kira'ar ta wa Yaquba, ya zama shi Yaqubu yana cikin waɗanda Ibrahim ya wasiya, to kenan ya tabbata Yaqub ya riski Ibrahim da rayuwarsa, jikansa ne kuma sun haɗu. To wanda wannan kuma akwai jayayya tsakanin malaman tarihi. Akwai malaman tarihin da suke ganin Annabi Yaqub bai ga Annabi Ibrahim ba, amma dai an yi wa Annabi Ibrahim albishir da cewa za a haifa masa ɗa mai suna Ishaqa, kuma shi ma Ishaqan zai haifi Yaqub. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. To da haka ya san labarin cewa ɗansa Ishaqa da za a haifar masa, wanda shi ma lokacin ba a haifa ba, idan aka haifar masa shi zai girma, shi ma kuma zai haifi ɗa, sunan ɗan kuma Yaqub. To a nan malamai sun fitar da fiqihu da yawa. Fiqihun farko suka ce ana iya sa sunan ɗa tun ba a haife shi ba, domin Annabi Isa tun mahaifiyarsa ba ta da cikinsa Allah ya turo mala'ika ya gaya mata cewa za ta haihu, sannan ga sunan ɗan. Da haka ana raɗa suna tun ba a haifi ɗa ba. Sannan jikan ma shi ma tun ma ba a haifi ubansa ba, ya girma ya haife shi, shi ma aka sa masa suna. To kuma wannan shine ya faru hatta ga Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, tun ba a haife ta ba mahaifiyarta take burin ta sa mata suna. To sannan kuma bayan ta haife ta ɗin, duk da ta ga ba abin da take so ta haifa ba, amma dai bata canja sunan ba sai ta sa mata suna. Domin sunan Maryam suna ne na maza, amma kuma aka sa wa mace saboda ana so ta cika burin abin da ake so da ita ɗin na rayuwa, shine hidimar addini. Kalmar Maryam a yaren Yahudan, a yaren Injila, abin da yake nufi khadimur Rabb, mai yi wa Allah hidima. To da haka ita mahaifiyar na Maryamu tuntuni tana so ta samu ɗa namiji wanda za ta sanya shi ya zamo mai hidimar addini. To kuma sai Allah ya bata ya mace, amma duk da haka bata canja sunan ba. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Da haka malamai suka ce dai ana iya sa suna kafin a haifi ɗa. Da haka Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub duk an sa sunansu kafin a haife su. To sannan abu na biyu, akwai malaman da suke ganin a'a, lallai Yaqub ya ga Ibrahim sun haɗu. Suka ce domin in bai gan shi ba to me na albishir ɗin? Albishir ɗin bai da ma'ana. Yanzu kamar kai ne a ce da kai za ka samu ₦1000 kuma sai baka samu ba, to me amfanin faɗar? Me amfanin baɗi ba rai? Ai shi albishir ana maka shine dan me? Dan ka samu. Amma a gaya ma abin da ba za ka samu ba, to ai ya zama ƙwalela kenan. Allah kuma ba zai yi ƙwalela ba. Da haka da Allah ya ce mun nai maka albishir da za ka samu ɗa Ishaqa kuma bayansa za a samu Yaƙub, suka ce wannan ya nuna sun haɗu. To sannan ayat suratul Anbiya ma Allah ya ce mun bashi, to zai yi a bashi baya nan? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan, mun bashi ɗa Ishaqa kuma mun bashi Yaquba ƙari akan Ishaq. To da haka dai Ibn Kasir da wasu daga cikin malamai sun fi rinjayar da cewa lalle Annabi Yaqubu da kakansa Ibrahim sun haɗu, sun yi zamani, sun ga juna. To shi yasa da Ibrahim zai mutu cikin waɗanda yawa wasiya har da jikansa, jikan shine Yaqub, ya masa wasiya da addini kamar yadda yawa ‘'ya'yansa na cikinsa wasiya. An gane ko? To shine malamai suke cewa wannan yana nuna ashe uba shi Allah ya ɗora wa nauyin ya kula da ‘'ya'ya, kuma in ‘ya'yan suka yi ‘ya'ya su ma, to nauyin ya sake ɗoruwa a kansa. Ma'ana yanzu baka cewa ɗanka da kai masa tarbiyya har ka kai yayi aure yanzu ba kai ba shi kun rabu. A'a, har yanzu ba a rabu ba. Idan ya haifi ɗa, wannan ɗan da ya haifa shi ma duk yana cikin ‘ya'yanka, shi ma yana cikin nauyinka, shi ma in ka ga yana ba daidai ba dole ka tsawatar masa, domin jika ɗa ne. An gane ko? To sannan kuma ga ita wannan kira'ar da ta karanta wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Ibrahim yawa ‘ya'yansa wasiya har ma da jikansa Yaqub, ya ce ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. To amma a kira'ar wa Yaqubu, abin nufi shi Ibrahim yawa nasa ‘ya'yan wasiya, shi kuma jikan Yaqubu shi ma yawa nasa. To za mu zo mu ji ita tasa wasiyar Yaqub ɗin, domin a nan ta Ibrahim kaɗai ake magana. In mun karanta da wannan kira'ar wa Yaqubu, to Yaqubu ya zama jumla musta'anafa, wawun ɗin wawul isti'naf ne, ma'ana sabon zance ne, maganar baya ta gama cika. Ai wa Yaqubu kazalika wasabanihi, shi ma Yaqubu yayi wa nasa ƴaƴan wasiya. To amma shi tasa wasiyar ba a zo kanta ba tukuna, ta Ibrahim ita ce ake magana a kanta, ita ce inna Allaha astafa lakum ad-dina Fala tamutunna ko illa wa antum muslimun. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim yayi wa ƴaƴansa wasiya. To sannan malamai suka ce wannan ya nuna hatta annabawa suna wasiya. To amma zaka ga akwai bambanci tsakanin wasiyar gama garin mutane da wasiyar annabawa. Su annabawa in za su yi wasiya ta ya za a yi ne da sha'anin addini, ba ya za a yi da sha'anin kuɗi ba, saboda su babu maganar kuɗi a cikin wasiyarsu, saboda su ba a gadarsu. Hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce matar inna la nurasu ma taraknahu fa huwa sadaqa. Mu annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka bari sadaka ake rabawa musulmai, amma ba a raba shi da sunan gado. To da ka duk wasiyar da kaga annabi yayi sai dai magana akan addini. Shi yasa yana daga cikin wasiyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah, kuma ku kula da abin da hannunku ta mallaka. Abin da hannunku ta mallaka ana nufin ƴaƴanku da bayinku, ku kula da haƙƙinsu. Dukiyar da Allah ya baku ku sauke haƙƙinta na zakka. To wannan ita ce wasiyar annabawa. Wannan kuma ita ce mafi girman wasiya, wanda galibi wanda ya damu da wasiyar kuɗi zaka ga bai damu da wasiyar addini ba. Shi abin da ya fi damuwa ya bar musu gida a Dubai, a Ingila, a Amerika, a Abuja, a kaza, a kaza. Amma bai damu in ya mutu su yi sallah ba, kuɗin ya fi damuwa da su. Bai damu in ya mutu su zama musulmi ko su yarda ba, shi wannan ba shine ajandarsa ba, ajandarsa dai ya bar musu kuɗi. To wannan asara ce. Ka bar wa ɗanka tarbiyya ya fi ka bar masa abin duniya. Kai ma da kake da abin duniya in an ba a tarihi kai ma ba gada kai ba. Albarka aka bar maka da tarbiyya sai ka zo ka samu abin duniya. To kai ma ka bar wa 'ya'yan albarka sai Allah ya musu abin duniya. Kai baka isa ka azurta ɗan adam ba. Idan ka bar ɗanka ba tarbiyya ko nawa ka bar masa na kuɗi sai ya lalata su, kuma wahalar rayuwar da kake tsorace masa sai ya yi ta. Nawa ne 'ya'yan sarakuna da aka bar musu maɗuɗin dukiya amma yau sun zama talakawa na yanka da wuka saboda ba a bar musu tarbiyya ba. Ana bar musu kuɗin, farkon abin da suke fara yi bayan iyayen sun mutu sai su fara yawon duniya. Daman yana jiran uban ya mutu ya tafi kaza, ya je kulab kaza na duniya, a sha giya ya biya kuɗi kyauta, ai biki kaza ya ɗau nauyi, saboda ba a ban masa tarbiyya ba, kuɗin aka ban masa sai ya cinye su a lokaci guda ya lalata su. Kuma in baka yi wasa ba daidai dai tuna Allah ya maka rahama ya maka addu'a ba ruwansa. ‘Ya'ya nawa ne iyayensu suka mutu ba su bar musu tarbiyya ba, suka bar musu kuɗi, amma a ƙarshe sai da kuɗin ya zame musu bala'i. A ƙarshe daidai da addu'a ba sa iya iyaye, a ƙarshe su biya wa iyayen wani bashi ma ba za su iya ba. Ko su ɗauki dukiyarsu bayar a yaɗa addini ba sa yi. Wani abu ya taɓa faruwa a Kano na ban mamaki. Wani attajiri yake ba da labari, wata rana wata hulɗarsa ta kuɗi aka ci masa kuɗi, ya tura lauyansa, lauyansa yake bi masa kes ɗin. To sai aka zo wata gaba da alƙali ya ce dole mai kuɗin sai ya zo. To shine alhajin kawai sai ya tafi kotu. Da ya je kotu sai ya zauna a gefe yana kallon shari'a kan a zo kan shari'arsa. Ya ce sai aka kira 'ya'yan wani attajiri, ya san mutumin, ya mutu ya bar kuɗi da yawa. Da aka zo wani mutum ya zo ya ce yana bin babansu kuɗi. Kuɗin idan an cire daga kuɗin uban an biya masa bashin, duk da haka kuɗin da za su gada ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma wallahi 'ya'yan duka suka ce ba za mu biya ba. Daga mai cewa to shi tun da bai biya ba, ba shi kenan ba, ai bai rubuta ba, ai kaza kaza. Ya ce sai wani yaro ɗaya ga daga cikin yaran sai ya tashi ya ce ranka ya daɗe, ni a ɗiba a nawa a biya masa. Ya ce to tun daga nan sai na ɗau darasi, sai na san ashe alheri in ba kai ba yana da wahala a yi maka. Yanzu wani tunaninsa ya mutu shi a gina masa masallaci, ka gina kayanka da kanka kanka tafi, amma ka bari sai ka mutu su gina maka, wallahi ba tabbas ba ne ba. Ka biya bashin ka tun kana da rai kanka tafi, amma ka bari sai ka tafi su biya ma ba tabbas ba ne ba. Ya ce a wannan lokacin da yake shi wannan ɗan Allah ya nufe shi da arziki, shi wannan mai kuɗin da aka zo kansa aka ce shari'ar Alhaji wane wane ya tashi, kai ne kaza kaza, eh. Bayan an gama tasa shari'a sai ya ce to ranka ya daɗe ina da magana. Ya ce da alƙalin, ya ce wannan yaron da ya biya wa babansa kuɗi bashi, ya ce wannan kuɗin a mayan masa, ni na biya wa uban, kuma adadin kuɗin na ƙara masa. To kaga sun ƙi wa babansu wani ɗan abu kaɗan na kuɗi saboda ba su da tarbiyya, ba su da rabanta. Ya ce a biya, a ƙarshe Allah ya biya kuɗin, sannan kuma an dawo masa da ninkinsu. Wannan attajirin tun daga nan da ya dawo gida Duk inda ya ji za a yi wani aikin alheri sai ya kai gudunmawa. Da shi ma yana tunanin in ya mutu za a yi masa ne, amma yanzu Allah ya so shi da alheri, ya ga ƙiri da muzu, in fa ka mutun nan ba za a yi maka ba. Wani babban attajiri a Kano ya kira ni yake gaya min wannan, ya ce malam, ba wani gida ina gaya maka babba na arziki face sai ka samu a gidan akwai 'yan gidan da suke fatan mai gidan ya mutu don su ci gado. Cewa Allah ya kargiwa a sha nama. Waye giwar wai? Babansu ba. Za ka ji ɗanka fa yana cewa abokinsa yana ina lamba 5 ɗinku? Me lamba 5? Mai tsaron gida. Ai mai tsawai kai gadi kake yi. To kai da tun kana da rai Allah ya nuna maka wannan, ba za ka yi wa kanka karatun ta nutsu ba. To sannan malamai suka ce yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu yi wa kanmu da kanmu wasiya kafin lokaci ya yi shine duk wani haƙƙi da ka san na wani akan ka ka rubuta. Duk wani haƙƙi da ka san kana bin wani ka rubuta. Sannan duk wani abu da ka sani wanda ya shafi addini wanda bayan ka za a shiga rigima a kansa to ka yi bayani. Yana daga ciki sau da dama muna fuskantar wannan ƙalubalen, ban sani ba ko Abuja ko kuna samun wannan. Mutum zai mutu a wanda zai masa sallah, kila wani kaninsa yana ga wanda zai masa sallah, kila wani liman ya zo da wuri ya ce ni zan masa sallah. To yana daga cikin abin da za ka raba rigima kai da kanka ka ce in na riga liman wane mutuwa ya yi min sallah, an gama. Saboda wani lokaci za ka ga a 'ya'yanka akwai wanda ya fahimci sunna, akwai wanda bai fahimci sunna ba. To kowa yana ganin gawar ubansa ce yana da haƙƙi. To sai ka zo ka ga ai ta rigima, wani lokaci ka ga rigimar har akan gawar za ta ƙare, ana fusgarta. Wannan ko shakka babu yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi wasiya a kansa, hatta makabartun da muke so a binne mu. Magabata har likkafanin da za a yi musu, har makabartar da za a binne su, har wanda za su yi musu sallah duk suna faɗa. To amma mu saboda san duniyar mu ne yawa, ba ma so ma a rinka maganar wasiya. A ba malam wasiya kuma ina shirin gobe zan tafi Dubai yo oda, gobe zan je China oda. To ba ruwan mutuwa, kana aikin ka ne tana tata. Ana bikin duniya ake na kiyama. To da haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Waɗansu malamai suna ganin cewa yana daga cikin abin da ya zama wajibi mutane su yi wasiya shine hatta yadda kake so a yi maka bayan ka mutu, musamman ta abin da ya shafi zaman makoki ko wani abu. Zaman makoki ba addini ba ne, amma ba laifi ba ne dangin mamaci su zauna don a zo a yi masa gaisuwa, kowa ya gaisuwa ya tashi ya kama gabansa, amma ba a zauna a kafa daba hira ba, domin wannan abin da ake ya saba wa shari'a. Kukan mutuwa ba addini ba ne, amma akwai mutanen da zaka ga in sun mutu ai tai musu kuka. To idan ka san a danginku ana zaman makoki, ka san a danginku ana kukan mutuwa, ka rubuta da kanka ka ajiye. Ni idan na mutu kar ai mun zaman makoki, ni idan na mutu kar ai mun kuka. Idan kai wannan ka fita. Idan ka mutu suka yi zaman makoki, duk zunubin da suka ɗauka nasu ne. Idan ka mutu suka yi kukan mutuwa, duk zunubin da suka ɗauka nasu ne. Amma ka san ana yi a danginku ba ka hana ba, ba kai wasiya kar ai maka ba, sai ka mutu aka yi maka, to zunubin a kanka. Manzo Allah ya ce innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi alayhi. Lalle mamaci ana masa azaba da kukan da rayayyu suka yi masa. To wannan ko shakka babu ba ƙaramin hadari ba ne, ya kamata mu tsirar da kan mutum muna da rai tun lokaci bai kure mana ba. Sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ya zama wajibi mai wasiya a kansa shine abin da ya shafi yadda ƴaƴanmu za su kasance. Idan na mutu ɗana wani ai masa kaza, ɗana wani ai masa kaza. Idan na mutu ban yadda ɗana wani ai masa kaza ba, ban yadda ƴata wance ai mata kaza ba. Wannan abu ne mai matuƙar kyau, shine wasiyar addini. To sannan su kansu yaran ka rinka matso da su, in na mutu ku yi kaza. Yana daga cikin zancen da yaro yake riƙewa sosai baya manta da shi, maganar da ubansa ya gaya masa a matsayin wasiya. Motsi kaɗan zai ce ai babana ya ce min kaza, ko zai saba, to nauyin wannan rabuwar da ubantaka da tausayi zai taso masa a zuciya, sai ya ce ai ko babanmu ya ce kaza, ai mahaifinmu ya yi wasiya kar ai kaza. Wasiya tana da matuƙar muhimmanci. Da haka annabawa ba sa sakaci da wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi. Bai dace ba ga mutum musulmi har ya bari ya kwana biyu bai rubuta wasiya ba. A'a, kullun ya zama wasiyarka tana nan kusa da matashin kanka. Abdullahi dan Umar ya ce tunda na ji wannan hadisi ban taɓa kwana biyu babu wasiya ba.
Kuma ita wasiyar nan kullum a cikin updating ɗinta ake, sabunta ta ake. Idan wani kake bi bashi ka rubuta, yana biyan ka, maza ka zo ka goge. Idan kai kake bi, idan kai ake bi ka biya, kana biya ka zo ka goge. Duk abin da ka samu na sauyi to kai maza ka canja. Da yawan wasu suna ɗaukar cewa rubuta wasiya kamar yana nufin kusa da mutuwa ne, an kusa mutuwa. Rubuta wasiya bai da alaka da kusa da mutuwa. Sai ka rubuta wasiyar ka kai shekara 20 baka mutu ba bayan ta. Sai ka rubuta wasiyar ka kai shekaru aru aru baka mutu ba. Da haka ita mutuwa da kake gani, tsoronta ba shi yake jawo ta ba, kuma rashin tsoronta ba shi yake nesanta ta ba. Ajali ne. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Lokaci ne. Jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da haka Ubangiji ya ce wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bari mu cika aya ɗaya sai mu tsaya a haka. Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Tilka.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce am kuntum shuhada, a koko kuna nan ne ku Yahudawa masu jayayya da wannan abin da aka faɗa na cewa Ibrahim ya wa ‘ya'yansa wasici da cewa su kasance musulmai, kar su mutu sai a addinin musulunci. To da kuke ja da wannan, am kuntum shuhada, ko kuna nan ne idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta riski annabi Yaqub. Kalmar hadara Yaqub al-maut bi ma'ana asbabuhu, alamomin mutuwa suka bayyana. Ita mutuwa in ta zo ɗan adam baya iya komai, magana ta ƙare. Amma alamominta suna iya bayyana gare ka kafin ita ta zo, to sai ka fara kintsawa. Yana daga cikin alamomin mutuwa kai da kanka a zuciyarka ka fara jin kai na kusa mutuwa. Akwai mutanen da da yawa kafin su mutu zaka ga suna faɗa, ina jin ba zan wuce kaza ba, kuma sai ka ga bai wuce ba. To wannan alama ce daga cikin alamomin mutuwa, ma'ana zuciyarka ta sare da rayuwa, ka yadda ka zo ƙarshe. Ko kuma wata cuta, cutar da galibin masu yi irinta, irin cutar da ake cewa ne kabari salamu alaikum. Akwai cututtukan da ba wai ba su da magani ba ne, amma mafi yawancinsu Allah ya sa su zamo ajali ga mutane. Da mutum ya kamu da wannan cutar, kowane lokaci aka ce maka ya mutu baka mamaki. Kamar irin ciwon zuciya. Mai ciwon zuciya koyaushe ya mutu babu mamaki. To ire-iren waɗannan su ne alamomin mutuwa. Ko kuma ya zama mutum yana jinya, amma wasu alamomi sun fara nuna cewa fa ba zai tashi daga jinyar ba. Shine Allah ya ce kalla iza balagati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaqa wal tabbati saqu bisaq. Idan rai ya fara zuwa makogwaro, baki ya sarƙafe, kaga mutum ya fara farar kumfa yana fitar da dafara, farin yawu yana fitarwa, idan duna sun fara kafewa, bakin ya ɓace sai farin, ƙafa ta karye, ana miƙar da mutum baya iya tsayawa. Wannan alamomi ne na mutuwa. Wuya ya karye, kana ɗaga kan mara lafiya amma yana langwabewa. To wannan duk alamomi ne na mutuwa. To shine Allah yake cewa ko kuna nan ne lokacin da alamomin mutuwa suka riski annabi Yaqub. To ashe wannan ya nuna annabawa ma suna gamuwa da alamomin mutuwa. Wani annabin jinya zai yi, wani annabin idan yayi jinyar sai waɗannan alamomin sun bayyana gare shi, wani annabin ba zai yi jinya ba, da sauransu, kamar dai yadda sauran mutane suke mutuwa tare da girmamawa da karamci na annabawa. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta rashin lafiya, rashin lafiyar da bai tashi ba, idan aka zo gaishe da annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga jikin, idan aka fito waje sai a samu Sayyidina Ali ko sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, sai a ce ya jikin, sai Ali ya ce to da sauƙi. Sai Abbasu kanin mahaifin annabi ne kuma kanin mahaifin Ali ne. To shine sai sayyidina Abbas ya kira Ali ya ce kai yaro ka daina cewa wani da sauƙi, ba tashi zai ba. Hadisin yana nan a cikin Riyadus Salihin, ya ce ba tashi zai ba.
Ya ce saboda irin wannan ciwon da yake yi, duk 'yan danginmu in sun yi irin wannan ciwon ba sa tashi. Za ka ga kowane family kuma Allah yakan aje musu wata alama ta mutuwa. Waɗansu suna da history na shuga, da shi iyayensu suke mutuwa. Wasu suna da larura ta ciwon kafa, wasu suna da larurar kaza, wannan shine ajalinsu. To hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidansu suna da ciwon ajali wanda in sun yi da shi suke mutuwa. Shi yasa Abbasu ya ce da Ali, kai yaro, daina cewa wani da sauƙi ba zai tashi ba, irin wannan ciwon iyayenmu da kakanninmu duk suka yi suka tafi. Waɗannan alamomi suka bayyana ga Annabi Yaqub, idh qala li banihi, lokacin da shi ma ya ce da ƴaƴayensa, ma ta'buduna min ba'di, wa za ku bautawa bayan ni? To wannan ita ce wasiyar da shi Annabi Yaqub ya wa ƴaƴansa. Shi a cikin tasa wasiyar yayi amfani da salo na tambaya, wa za ku bautawa? Amma shi Ibrahim a tasa wasiyar, inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun, shi umarni kawai ya bayar. To kaga wasiyar guda biyu ta bambanta. Qalu, sai ƴaƴan Annabi Yaqub suka ce da shi, wanda ƴaƴan Annabi Yaqub su ne fa su Annabi Yusuf da ƴan uwansa guda 10 da sauransu. Daka Annabi Yaqub ya tara su ya ce, mata abuduna min ba'di, me za ku bauta wa bayan ni? Qalu, sai suka ce, na abudu ilahaka, za mu bauta wa Ubangijinka abin bautarka, wa ilaha aba'ika, Ubangijinka, ubangijin iyayenka, Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaqa da Ishaqa, ilahan wahida, abin bauta guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimuna, mu masu miƙa wuya ne gare shi. To a nan ana magana iyaye, amma sai aka faɗi kaka, aka faɗi uncle, ɗan uwan uba, domin a Larabci akwai abin da ake kira da suna taglibi. Shi ta hanyar kara, wan babanka babanka ne, ƙanin babanka ma babanka ne, da haka in ka ce da shi baba baka yi laifi ba. To hatta kaka ma babanka ne. Shi yasa a wajen gado, gadon da ubanka zai maka shine gadon da kakanka zai maka. Gadon da zaka ci a wajen babanka, haka idan kakanka ya mutu bai da ɗa sai kai jika, irin wannan gadon zaka ci. Da haka kaka uba ne, wan uba uba ne, ƙanin uba uba ne. Domin Ibrahim kakan Yaƙubu ne, ba babansa ba ne, amma 'ya'yan sai suka ce ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahim. Hakanan Ismail wan uban Yaƙubu ne, ba shi ne ubansa ba, amma sai ya sa shi cikin jerin ubanni. Ubangiji madaukakin sarki ce tilka ummatun qad khalat. Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da 'ya'yan Ibrahim da 'ya'yan Yaqub wata al'umma ce da ta riga ta wuce. Laha ma kasabat, duk abin da ta aikata na alkhairi za ta je ta tarar, walakum ma kasabtum, kuma wanda kuka aikata shi za ku je ku tarar. Annan Allah madaukakin sarki yana magana da Yahudawa ne. Yahudawa duk abin da suke na sharri da sabawa Allah sai su ce ai mu jikokin Ibrahim ne, Allah ba zai mana komai ba. To shine Allah ya ce a'a, Ibrahim dai daban ku daban. Abin da Ibrahim ya aikata nasa ne, wanda kuma kuka aikata naku ne. Abin da wannan yake nufi, nasaba ba ta amfani idan baka zama mai aiki na gari ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku game da abin da suka kasance suna aikata ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi.